To masu kallon mu, ga dan mana uku nan an take kamar yadda kuke kallo tsakanin ɓangaren Jamus da Kudu. Jamusawa da suna masu bulin beza, Kudawa suna masu girin, mai girin dan wando da girin dan dan mara ta. Wannan daman yanzu za a yi kisa.
Ka san fa wannan shagon Bahago a wajen Mamman.
Eh.
Ba'ara me bulin beza.
Eh.
Ba fa kwata kwata ba, ko sati 3 bai fara da fara damba ba.
Ah, wato a bagon shi ma shagon auta Mamman ne.
Eh, shagon autan Mamman ne. Idan aka ce shagon ba kaga ya ɗauke mahuta. Ya ruko ya raburi.
Wato To amma manta ka ce wai bai sati 3 da fara damba ba.
ya sake. Kwata kwata ko sati 3 bai yi ba. Amma kaga yi nan sai kisa yake yi, kwanan baya ma yayi wajen kisa biyu.
To amma manta ina ganin ne sai a hankali ake ƙara gogar da shi ko?
Eh, a hankali ake gogar da shi, dama irin wannan shine zai gogar da shi. Ka san shi dan ba in baka zo ka shiga irin wannan competition din ba.
Eh.
To ba na gaya ma ba duk dan da zaka yi ba zai ba mutane sha'awa ba. Saboda nan ne zaka zo ka samu stamina, kuma ka samu juriya, kuma ka samu kaga abin da ya kamata ka yi.
To manta shi wannan yaron nan wani gari ne?
Shi wannan shagon Bago a wutan Mamman.
Eh, shagon Bago a wutan Mamman.
Eh, dan jihar Kano ne, shi kuma wancan dogon dan daba ɗan ƙasar Zaria ne, jihar Kaduna.
Eh.
Shi wannan dan gayawa ne ma nan kwana huɗu.
Shi yaron nan burgen ne kenan.
Dan burgen ne shagon Bago a wutan Mamman. Shi kuma wancan mai koriyar bezar dan Zaria ne.
To amma na ga kamar ya daɗe yana dambe.
A ya daɗe na dambe, wannan ai horo na ne tun yana yaro tare da shi a nan gurin.
Eh. Shi ba kudan kenan.
Eh, shi ba kudan.
To kuma ba arafa manta, amma na ga shi ma kamar wallahi ya goge.
Ba aran ne gaskiya ba, ka san idan mutum ya zo da girmansa Muka ƙara masa ƙarfin gwiwa domin ya samu ya iya abin da zai yi.
Eh, a dambe. To manta an ce idan mutum ya zo da girmansa ba lalle ba ne ya iya dambe.
A'a, zai iya, ai girman ba da yawa ba.
Eh.
Ka lura gaba ɗaya wannan shekarunsa ba su wuce 21 ba haka.
Eh.
Da iya ganin saboda haka ba zai sa ba zai hana shi koya ba.
Kuma ga coach ɗinsa nan yana gaya maka yanda zai yi.
Yawwa. Eh, dama ai da girman naka, ka zo da girman ka sosai ne.
Eh.
Ka kamar bagon manta.
Eh.
Kaga ya zo da girman sa shi ma kamar haka ya zo.
Eh.
Dan lokacin da ya zo shi ma bai wuce ɗan shekara 20 ba zuwa 22.
Wato bagon ka kenan, bagon manta.
Yawwa, bagon manta kaga shi ma abin nan ne, to amma da ya zo in dai za a gaya maka ji. A gaya ma a ce ma to ka zo da wuri-wuri. Idan ka zo da wuri-wuri akwai yara irin wanda tun suna yara suke damban.
To wai manta abin da yake ban mamaki.
Eh.
Kamar shi bagon manta.
Eh.
Wai da ya zo shi ya zaɓi sunan ko kai ne ka zaɓa masa?
A shi ai zaɓa ne, in ya zaɓa da kansa shi ya zaɓa da kansa.
Eh.
Kuma idan ya zaɓa da yake kaga ta hannuna ne.
Eh.
Ka gani, ka gani.
Ayya, gashi nan yayi kisa ma. Wallahi ya riga yayi kisa. Ga labari nan ya ba shi kisa. To ga dai nan ban kasuwa nan tsakanin ɗan daba autan ɗan Bunza. A wato gashi nan shine mai dada da shi da wato daga ɓangaren kudu.
Idan mai ran ya yarda, dogo mai takwasara, arna da gaskiya ba sallah. Gobe idan mai ran ya yarda, Ramadan Ali Sama'ila, saboda Ramadan da yau za a yi, to ya kawo uzuri tun sassafe, ya ce baya jin daɗin jiki shi, kuma shi jiki da jini. Gobe amma idan Allah ya kai mu, in Allah ya yarda, za a ci gaba da wannan dambe. Saboda haka jama'a kun ji damben da za a yi gobe.
Ha, wallahi na gaya muku wannan baku da fa akwai ƙarfin rai, amma wallahi ɗan daba shi kuma akwai ɗaukar duka ta. To ga Nan mana an dawo ɗan daba shi da a shagon Bahagon Mai Maciji, shi ma wato daga ɓangaren kudu shine mai wando ruwan hoda, shine Bahagon. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. To ga wannan bana ne wanda za a fitar da raini tsakanin Abba Shagon Rocket da ɗan Fulanin Bahagon Mai Maciji. Ɗan Fulanin Bahagon Mai Maciji dai shine dinga kama Abba Shagon Rocket. Yau Abba Shagon Rocket ya ce ya daure a idan ban. To ga nan damban dai, ga nan dai za mu ga yadda za ta kaya. Abba Shagon Rocket shine mai wando ruwan ƙasa. Ɗan Fulanin Bahagon Mai Maciji shine daga ɓangaren kudu mai wando ruwan bulu kenan za mu ce, da hula mai saki a kansa. Ga dai damban nan. Ayya! Wallahi an sare shi, amma ya ja shi ƙasa sun yi ragas. Wallahi ya yi dabara. Wallahi ya sare shi amma ya ja shi ƙasa. To ga dai lambar nan an dawo. Wallahi masu kallon mu, ga damban nan an dawo tsakanin Abba Rocket da shi da ɗan Fulanin Bahagon Mai Maciji. Wallahi ya sare shi amma yaron ya yi dabara. Ya riƙe gwiwoyinsa sun waɗi tare. Ta. Ayya. Ga nan zai je shi kaina. Ayya, wallahi ya kuma sararsa. Abba ya fi shi wayo ne, dabara yake. Ga nan ya sare shi ya bige shi. To masu kallon mu, ga dai nan tsakanin a wato a wanda Ramadan ya bige jiya, wato Autan na Balbali Ubaidu kenan, wato shi da Autan Baba. Autan Baba dai shine mai dogon wando jeans a track suit, wato shi kuma wato Autan na Balbali shine mai gajeren wando. Saboda haka ga dai damban nan.
To masu kallon mu dai ga damben sarauta nan an fara a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Ta, ga dai damben sarauta nan tsakanin ɓangaren ayya. Wato dai wallahi na ɓangaren Jamus ɗin ya kusa, Bahagon Ramadan kenan. Shine mai hula mai ɗan mara bulu. Shine Bahagon Ramadan da Shagon Bare-bare.
Shagon bare-bare. Bahagon Ramadan, shagon bare-bare. Wannan kenan.
Ga nan dai. Shagon bare-bare bai lalle bare-baren yake shi ma ga nan. An sa shi ya fito waje.
Daga matakin yara ƙanana har zuwa manya, gashi na ana ci gaba da wannan dambe na sarauta a Najeriya gaba ɗaya, ba wai iya jihar Kano ba. Ta Allah ka ba mai rabo sa'a. Damba na gaba, damba na gaba, Mabilu ka daura hannunka.
Ta.
Shagon Abban Roge, ka daura hannunka. Bayan sun gama.
Ga dai ayya ya ritsa shi ye.
A kewaya magana ta kare.
Wala bari ya ce ba kisa ba ne, ya ji ana cewa ya busa boyin amma gashi.
Ya busa kafin kai kisa. Rafali ya ce.
To labari ya ce bai ba da kisa ba amma an koma damban.
Na cin ƙofa na sarauta. Na ga akwai point kuma an fita. Point nawa ne rafali? Point 2. A la haula wala quwwata. Abun babu daɗi kula da gishiri point 3.
Ta.
Ana na ana cin kuna
Shagon Ramadan dai ya samu boyin uku amma an bige Shagon Ramadan, amma an ce dai ba kisa ba ne yanzu lafari. Ta.
Ka samu point 3 a kan shagon bare-bare. La ilaha illallah. Da ko halin Ramadan.
Shagon bare-bare ba an same shi wallahi. Jijiyar kansa ta tashi an ji masa ciwo.
Sha ruwa koma aiki ko mota ta sha ruwa.
To masu kallon mu dai ga damban nan an dawo. Ga nan za a koma saboda an ce masa a daki ciki. Wato shi Shagon Ramadan dai coach ɗinsa ya gaya masa ciki zai dinga duka. Bari mu gani.
Sannan jikan sayyidin sadati. Ana kuma barka da warhaka. Na gode Baba Gana a maji daɗin Baba Gana ciya. Allah kawo Baba Gana. To Bahagon Ramadan. La ilaha illallah. Autan bare-bare. Bahagon Ramadan. Autan bare-bare. Bahagon Ramadan. Sauran wallahi. Bai je ba. Autan bare-bare.
To, ga dai damban nan.
La haula wala quwwata. Ana na ana cin kuna makwallo. Autan bare-bare. Wallahi ba abu autan bare-bare ya buɗe wuta. Bahagon Ramadan. Autan bare-bare. La ilaha illallah. Banda rikon hannu. Rikon hannu doka ne in ka sake a bashi yellow card. Da ya sake za ka karɓi a kashe na yellow card. Saboda haka ga damban nan ana ɗauki ba daɗi. An mishi wani in ya sake sai a bashi kati na kashe. Haka take. Bahagon Ramadan. Autan bare-bare. Ya gaji wallahi karasa. Ya gaji karasa. Ya gaji karasa. Ya gaji karasa.
To ga dai Bahagon Ramadan nan. Ta.
Na nesa na wurin kai kallo. Gashi na ana ɗauki ba daɗi. Autan bare-bare. Bahagon Ramadan. La haula wala quwwata. Point 3 da babu ko ɗaya. Autan bare-bare. Bahagon Ramadan. Banda kokowa. Allahu akbar. A duba, a duba. Ya aka yi? Duba. In ba zai iya ba. Yaya ne, me ya faru? Me ya faru? A duba. In ba zai iya ba, a ba da kisa kusa. Ga damban nan ana ɗauki ba daɗi. To Bahagon Ramadan. La ilaha illallah.
To, masu kallon mu ga dai Wannan an dawo. Ayya. Ta, ga dai damban nan. Yaran nan fa wallahi ya sha wahala mai bulin beza a gurin Mabilu, wato a na ɓangaren kudu. Saboda haka ya gama gajiya kat,